Ina so ka yi tunanin wani gida mai kyan gaske, gidan da aka gina shi shekaru da dama da suka wuce, wanda bangonsa yana da ƙarfi sosai, sannan rufin gidan yana da kyau kuma ya zauna cif a kai. Mutane kuma suna sha'awar wannan gida, duk wanda ya gan shi, musamman masu wucewa, sai sun ce lallai an gina gida mai kyau a nan. Wata rana kwatsam sai ga ƙaramar tsagewa a jikin wannan bangon gidan mai ƙwari, amma maimakon kowa ya damu sai kowa ya kau da kai. Wasu ma cewa suke yi, ai wannan ba komai ba ne. Shekara ɗaya ta shuɗe, a hankali tsagewar nan ta ƙara faɗi, sannan har yanzu ba a gyara ba. Haka aka ci gaba da tafiya har bayan wasu shekaru, sannan a hankali ruwan sama ya fara shiga cikin wannan bangon ta wannan tsagewar. Kawai sai aka fara zargin rufin gidan. Wasu ma cewa suke a'a, ƙofa ce matsalar, wasu kuma sukan ce a'a, tagogi ne matsalar gidan. Amma sai wani tsohon magini ya ce ba laifin rufi ko tagogi ba ne, wannan abu ne da yake da nasaba da tsagewar bangon gidan, wanda tuntuni yana nan kuma ba wanda ya damu shekara da shekaru. Ruwan sama kuma ya dinga dukan wannan bango yana shiga ta tsakanin tsagar. Inda haka ce ta kai wannan ruwan ya shiga cikin ginin gidan har ya tadda tushen gidan kuma ya motsa shi, wanda yanzu gidan ke fuskantar barazana. Ka manta da wannan gidan, ka maye gurbinsa da al'umma, sai kuma ka tambayi kanka, shin matsalolin da muke gani musamman a arewacin Najeriya su ne matsalar ko kuwa alamomi ne na wata matsala da ta daɗe tana girma a cikinmu sannu a hankali? Jama'a assalamu alaikum, sunana Usman Kabara, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na Usman Kabara Podcast mai yin tsokaci.